Duk ɗan adam yana kuskure, ko sallah ka idan zaka ce zaka yi istighfari. Saboda haka dan Nura Gambo Rimin Gata yayi kuskure, ai ba mahsumi ba ne. Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamna ne da a arewacin Najeriya shi ma a yanzu a wannan zubin da ake babu kamarsa. Babu gwamnan da baya bacci sai gari ya waye, sai ya shiga unguwanni, sai ya shiga kasuwanni, sai ya kewaye tituna. Yana kuna bacci yana yawo a kanku. Wallahi gwamna mun dawo ya yi tafiya, in ya dawo asibiti ike wucewa, gidan marayu ike wucewa, gidan gajiyayyu ike wucewa. Kuma daman in za ka zaɓi gwamna, ka yi ƙoƙari ka zaɓi wanda baya bacci. In ka zaɓi mai bacci, bacci za ka gani. Ai an yi gwamna mai bacci, ba a ga baccin ba. Wannan gwamnan Allah ya za ya samu kwamishinoni masu aiki wanda suke da kishi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa
kawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
Da muke tare.
Sunana Nura Gambo Rimin Gata, ko in ce Nura Gambo Ɗan Koli, daga jam'iyyar NNPP mai littafi, wadda jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake shugabanta, da kuma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, gwamna mai adalci, gwamna mai kishin Kano.
To Nura Gambo, da me ake tafi?
To na zo fili, na zo in shaida wa mutanen ƙasar nan cewa lokaci yayi da Hausa Fulani za su tsaya domin ciyar da yankinsu gaba da kuma ɓangarancinsu. Domin Allah ya ji kan Malam Aminu Kano ya ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. To jagororinmu na arewa sun ƙare, ko kuma in ce ma ba su da yawa. Amma a siyasar Najeriya abin da ake haskawa cewa daga arewacin arewa ko daga arewa ba mu da wani tauraro wanda ya kai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamna tun 1999, kuma colleagues ɗinsa ne yanzu suke shugabancin ƙasa. Kuma yana daga cikin gwamnoni wanda Allah ya bashi nasara a jiharsa. Kuma lokaci ya yi da shekarunsa da gogewarsa Hausa Fulani za su sa shi a gaba gurin nuna cewa suna da zaƙwaƙuri wanda zai iya jan ragamarsu.
Amma Nura Gambo, wasu za su kalli abun watakil kaso kanka, duba da shi wannan sanata yana tsagin ku, shi yasa kake faɗin.
Idan ka kalli arewacin Najeriya, kowace jiha akwai mafi babban mukami ko kuma wani babban mutum a wannan jihar. Amma in ka ɗauki arewa, in ka ce Kano, to an gama. Kuma ita ce cibiyar dimokuraɗiyya. Kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda yanzu ba gwamna yake nema ba, ba sanata yake nema ba. Kujera mafi nisa a Najeriya ita ce take yawo a kansa, wanda kuma cikin ikon Allah in dai za a yi mulki a yi nasara sai an yi da su Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin wani abu da na yi sha'awa a rayuwar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, manomi ne, noma kuma na gaske. A dimokuraɗiyya mutumin da ya dogara da noma zai nesa da kayan mutane. Kuma babban abin da ya burge ni da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yadda ya kafa ya tsare sai da aka samu gwamna mai halinsa, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamna ne da a arewacin Najeriya shi ma a yanzu a wannan zubin da ake babu kamarsa. Babu gwamnan da baya bacci sai gari ya waye, sai ya shiga unguwanni, sai ya shiga kasuwanni, sai ya kewaye tituna. Yana kuna bacci yana yawo a kanku.
Amma ana ganin cewar shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wai da ya gano bakin zaren, ai da tuni a baya ana ganin cewar ya zama lamba ɗaya a Najeriya.
Ai lokaci ne, kuma wannan shine lokacin. Idan Allah ya taimake mu, Allah ya dube mu a wannan zubi da za a yi, Allah ya bamu. Idan Allah bai bamu a wannan lokacin ba, sai mu kuma tarawa. Amma dai ko ba laifi, ka yadda aikin da ake a Kano babu a yinsa a jihohin Najeriya. Gwamna Abba shine gwamna wanda aka bashi namba girmamawa a Najeriya a aiki. Kuma na gaya ma, gwamnan nan ko bacci baya yi. Gwamnan nan ya tsaya akan gaskiya 100%.
Gwamnan nan baya cikin gwamnonin da suke sharholiya. Wallahi gwamna mun dawo ya yi tafiya, in ya dawo asibiti ike wucewa, gidan marayu ike wucewa, gidan gajiyayyu ike wucewa.
Amma baka kalli wasu gurare da ake ganin cewar akwai lam'a a tafiyar ba?
Ai shekararsa 2, kuma a matsayinsa na bai taɓa gwamna ba, a shekara 2 ya ɓarje titi 896, yake ayyuka dubu da wani abu a cikin jiha da ƙauyuka, yake gyara masallatai, makarantu, yake duba guraren da ya tabbatar cewa aiki ne na gwamnati. Yanzu wannan magana security zai mata ɗiban karen mahaukaciya. An kawo mota aƙalla a zatona da yanda na gani, duk da dai in na faɗa ba ni da numbers ɗin, amma ina gani ko si 400 ko si 600. Motocin nan za a raba su ne saboda wayannan matasan masu ƙwacen waya da marasa gaskiya. Yana son yadda yake aiki haka ciyamomin local government za su yi aiki, haka wanda ya bawa aiki za su yi aiki. Kuma daman in za ka zaɓi gwamna, ka yi ƙoƙari ka zaɓi wanda baya bacci. In ka zaɓi mai bacci, bacci za ka gani. Ai an yi gwamna mai bacci, ba a ga baccin ba. Amma yanzu ka samu gwamnan da, Alhaji, in ka kalli mai girma gwamna, duk da dai mai girma gwamna, ai mun afuwa, ba a gaya gwamna magana. Amma gaskiyar magana, in ka kalli gwamna ka san ayyukan mutane ya hana shi zama.
Nura Gambo, ba girin girin ba, a iya cewa fa shekara 2 kai, kada kuma daga baya a ga ta sauya zani.
Gwamna nawa ne a shekara 2 ko kwankwalati bai ajiye ba? Gwamna nawa ne a shekara 2 ko tubali bai ajiye ba? Ko jiya na ga gwamna a makaranta ya haɗa kafarsa yana rubuta ajujuwan da ba su da kyau. Kuma an yi sa'a, wannan gwamnan Allah ya za ya samu kwamishinoni masu aiki wanda suke da kishi, wanda za mu zo mu gaya wa duniya duk wanda ya taimaki gwamnatin Kwankwasiya zai gani a cikin littafinsa. Saboda Kwankwasiya wata runduna ce ta fitar da mutane daga cikin masifa da bala'i. Kuma duk mutumin kirki zai so ya zama cikin wanda suke taimakawa al'umma. Kuma ni babban abin da na kiyaye ko na sani, duk wanda yake son ya ciyar da al'umma gaba abin fahari ne. Yanzu sanda aka yi taron nan na Northwest ran Asabar, yara ne suke ihu suna suka Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo, suna tafi suna Kwankwaso Kwankwaso. Mai girma sanata kamar ya fashe da kuka saboda daɗi. Yaro ɗan shekara 20, 18, 22, mata da maza suna ihu suna jin daɗi, sun zama masu digiri. A wannan zamanin da digirin nan baya yiwuwa, sai an kasa cin abinci, sai an kwana da yunwa, Alaji, sannan ɗanka zai digiri. Yau ga sanadin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da taimakon mai girma zababben Gwamna Abba Kabir Yusuf, yau gashi yara sun yi digiri. Saboda haka abin da muke fata shine mu dai Hausa Fulani mu haɗa kanmu guri guda, mu cire hasada da ƙiyayya da baƙin ciki. Kuma in an wa wani laifi, duk wanda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya wa laifi, ni Nura Gambari mun gata ina ba shi haƙuri ya zo mu haɗa tafiyar nan dan mu ci da Kano gaba, dan mu ciyar da arewacin Najeriya gaba. Kwankwaso ɗan Madobi ne, Kwankwaso ɗan Kano ne, Kwankwaso Bahaushe ne, Kwankwaso ɗan kasuwa ne ko manomi ne.
Kenan ka yarda kuna tuntuɓe, duk da cewar idan aka nuna muku cewar nan akwai lam'a a tafiyar taku, kuna ganin cewar kamar hasada ake muku.
Ai barin gaya ma wani abu, ai fiyayyen halitta ne baya kuskure. Duk ɗan adam yana kuskure, ko sallah ka idan zaka ce zaka yi istighfari. Saboda haka dan Nura Gambari mun ga ta yayi kuskure, ai ba mahsumi ba ne. Kuma kullum so muke yi a zauna lafiya, mu ciyar da jihar Kano nan ba mu da kamar ta, Alaji. Ina gaya maka ayyuka iri-iri wanda shi wannan zababben gwamnan jihar Kano ya kirkiro da zai kuma ɗora suna da yawa.
Ayyukan da ake zargin cewar kun tare a iya ƙwaryar birni, ƙauyuka.
Ƙauyuka, mu da muke a karkara muke kwana a birni, mun san me ake yi, kuma al'umma sun san me ake. Amma ka sani fa, Kano magana ce ta mutum miliyan 30 ko miliyan 28. Kuma a wannan yanayi na yadda aka zo aka gigita ƙasa, aka sa ƙasa cikin tashin hankali da garari. Mai girma gwamnan nan, ina gaya ma abin da yasa nake yawan faɗa alherinsa. Gwamna, idan Allah ya baku mai son ku, ku yi wa Allah godiya. Idan ya ce ku sha wuya, cikin ikon Allah wallahi wuya za ku sha. Amma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba kowa ya tsaya ya nemi abinci ya rayu, domin Kano ta 'yan kasuwa ce. Kuma 'yan adawa, baka ji abin da Hamza Darma ya faɗa ba ne? Hamza Darma ne fa ya ce baya tare da gwamna, amma gwamnan nan ya aiko masa da miliyan 50 ce ne ko 500,000 ne, da yake ban yi boko sosai ba, ba na gane miliyan 500 da miliyan 50 ɗin. Amma dai da kansa ya faɗa, A shekarar da aka ba da wannan kuɗin sun fi miliyan 50 ɗin. Ya ce kuma gwamna mutumin kirki ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, duk mai neman gwamna a jihar Kano to i nemi wata kujerar. Gwamna na Kano Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf shine zai kuma gwamna. Domin abin da yasa nake gaya mutane haka, domin kasu wahal da kansu. Duk abin da ake nema a yi, gwamna Abba Kabir Yusuf yana yi. Yana aiki, yana taimakon mutane, yana taimakon marayu, hatta ma 'yan fansho wanda a census da aka yi su suka fi kowa shiga matsala. Yau ga sun rayu, suna aure, suna haji, suna umara, suna rayuwa mai kyau, wanda kuma haka ake so. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka tausayi. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka basira. Mai girma gwamna, Allah isoka, Allah i baka nasara a cikin wannan mulkin da ake yi da wanda kuma ake. Kuma ai abun alfahari ne a ce ana aikin alheri Nura Gambari mun gata yana gurin. Ai ba abun alheri ba ne a ce ana aikin alheri ni bana tare da inda ake yi. Kuma ita nasara Allah ne yake kawo ta. Kuma an ce idan zaka so mutum ka so shi kaɗan, in zaka ƙi shi ka ƙi shi kaɗan. Domin za a wayi gari har inda daren gidanka wallahi gwamna zai zo yayi. Domin a demokaradiyya muke. Mune wa 'yan Kwankwasiya fatan alheri.